Ƙungiyar Malaman Jami'o'i ta Najeriya (ASUU) ta daɗe tana fafutuka wajen ganin gwamnatin tarayyar Najeriya ta cimma yarjejeniya da aka ƙulla tsakanin ƙungiyar da gwamnatin tarayya tun a shekarar 2009. Wannan ya sanya lokaci zuwa lokaci ƙungiyar ke gudanar da yajin aiki domin tilastawa gwamnati biyan su wasu daga cikin kuɗaɗen da aka yi musu alƙawari. Shugaban ƙungiyar ta ASUU reshen Jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke Kano, Dr. Siraj Suleiman, ya bayyana wa Gaskiya TV Plus dalilin tsawaita wannan yajin aiki.
Ƙungiyar mu ta ASUU ta yi ta bayyana cewa akwai wasu buƙatu da ta gabatar wa gwamnati, domin ta gabatar da buƙatun nan ne domin buƙatu ne wanda za su inganta harkar koyo da koyarwa. Su wayannan buƙatu wanda sun kai kusan guda tara, babu wanda gwamnatin tarayya ta iya solba ta wannan ƙungiya tamu ta ASUU. Idan gwamnati ta zamto ta warware wayannan matsaloli, to in Allah ya da cikin ƙasa da sa'o'i 48 ƙungiyarmu za ta yi taro a Abuja, za ta tattauna ta ga idan an warware wannan matsalolin za ta janye yajin aiki. Ko gobe aka warware, ina tabbatar muku cewa kwana 2 bayan warware wannan, ƙungiyarmu za ta yi taro a Abuja kuma ta sanar da cewa ta janye wannan yajin aiki.
Mun tattauna da wasu daga cikin ɗalibai kan wannan batu na yajin aiki.
Wannan abun yana shafan mu ta ɓangaren karatunmu da kuma zamantakewa ta yau da kullum da muke zama a gida. Misali, in ɗalibi ya dawo daga makaranta, ya san yana zuwa makaranta yau, gobe zai tafi, amma dalilin wannan zuwa yajin aikin da ake yi, an tafi ka dawo, ba kasafai aka fiye samari a cikin namu suke da sana'a ba. Gaskiya wasu ba su da sana'a. Ta farko mai sana'ar ma wani ma cikin zaman yayi yawa yakan ja mai illa, ya manta da yau an koma makaranta, shi ya ce ma makarantar ma ya haƙura. Kaga ta nan an samu naƙasu, ba samu ci gaba ba.
Ya kamata a ce na gama makaranta tun shekarar 2020, amma har yanzu maganar da ake nan da ni ne ba a kira ni wacce na gama makaranta ba, kuma ba a kira ni wacce ban gama ba. Saboda na gama, amma saboda yanayin wannan yajin aiki da suka tafi yana ni karɓar sakamako na.
Amma an zo an maida mu baya. Saura ɗan taƙi kaɗan mutum ya gama makaranta, amma abin ya gagara, an maida kai baya. Eh, kuma mu ga abubuwa muna ta yi so mu yi achievement ɗin abubuwan mu, amma abubuwan sai taɓarɓarewa suke. Kamar ni yanzu na tsara plan ɗin rayuwata, ina kammala zan shiga NYSC camp, da na gama na fito lissafin aure nake, to kuma ni gashi yanzu an maida ni baya.
Wani malamin jami'a, Musa Ma'azu, ya bayyana illar yajin aikin ga ɗalibai da kuma su kansu malamai.
Shi dai wannan yajin aiki ba na jin akwai wani wanda bai yarda cewa naƙasu ba ne ba ga rayuwarmu da rayuwar al'umma da ƙasar baki ɗaya. Ɗaya daga cikin matsalolin shi ne yana sending wani image. Su yaran nan da ake ta so a nuna musu cewa neman ilimin nan da karatun nan shine gaba da komai. To ana nema kuma yanzu a cusa musu cewa ilimin ma ba komai ba ne ba. In ka duba tsawon lokaci da aka ɗauka, wata da watanni, an kasa zama a gyara ya zama na cewa sun samu sun koma sun ci gaba da karatu. Wanda in ka duba kamar mu da muke musamman arewacin Najeriya, mata za ka ga karatun nasu kamar da ƙyar ma ake barinsu suna yi. To amma mutum kuma ya shiga shi ma an ƙi gamawa. Hakika wannan zai kawo canje-canje a rayuwarsu. Abu na biyu shine lokaci. Duk duniya ana amfani ne da lokaci. To shi lokacin nan mutum ya fara karatu yana ganin zai yi shekara 5 ko 4, wani 7. To sai ka ga a ƙarshe maimakon ya gama cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, sai ka ga sakamakon irin wannan yajin aikin ya kai shekara 7, 8, wani har ma 10. Tukunna in ka duba shi kanshi ɗauka aiki da ake yi yanzu, za ka ji an ce mutum kada ya wuce shekara kaza. To mutum ya zo university bai samu ya gama ba har shekarun sun wuce, sai ga in ya gama aikin ma babu.
ASUU ta tabbatar da cewa matuƙar wannan makonni 12 suka ƙare ba tare da sun sasanta da gwamnati ba, za su shiga yajin aikin na sai baba ta gani, wato yajin aiki na dindindin.